A karon farko, tara daga cikin ƙasashen Afirka 10 da suka je gasar cin kofin duniya sun tsallake zuwa zagaye na biyu. Ƙasashen da suka tabbatar da tsallakewar sun haɗa da Morocco, South Africa, Ivory Coast, Egypt, Cape Verde, Ghana, DR Congo, Algeria da Senegal, inda kowace ta samu tikitin mataki na gaba bayan ƙwazon da ta nuna a wasannin rukuni. Morocco ta yi kunnen doki da Brazil, sannan ta yi nasara a wasanni biyu, yayin da South Africa da Ivory Coast suka tabbatar da tsallakewa bayan samun muhimman nasarori a rukunansu. Ƙasar Egypt ta samu nasarar ta ta farko a tarihin gasar cin kofin duniya, yayin da Cape Verde ta tsallake ba tare da ta yi rashin nasara ba a karon farko da take buga gasar. Ghana da DR Congo sun kai zagayen na ƙungiyoyi 32 ne bayan fafutuka masu ƙayatarwa, yayin da Algeria ta farfaɗo bayan rashin nasara a wasan farko. Senegal kuma ta samu gurbi a cikin mafiya kyawun ƙasashen da suka zo matsayi na uku. Nasarar ƙasashen tara ta bayyana ci gaba a ƙwallon ƙafar Afirka a duniya, tare da ƙarfafa fatan cewa nahiyar za ta taka muhimmiyar rawa a matakan gaba na gasar. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.